العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a darasi na 10 a cikin wannan littafi mai albarka, Kitabu Tauhid. A yau wannan yammaci na 16 ga watan 7, hijira 1418, kuma 16 ga watan 11, 1997 miladiya. Babin da za mu tashi a kai yau, babu ma ja a fi zabhi li ghairillahi. Haka ne ko? Babu ma ja a fi zabhi li ghairillahi, wato babi ne da yake magana akan ma ja'a, dangane da abin da ya zo na nassi na Ƙur'ani ko na hadisi, fi zabhi, cikin hukuncin yin yanka, li ghairillahi, ba dan Allah ba. Mutum ya yi yanka domin wani ba don Allah ba. To menene hukuncin hakan? Malamai sukan yi babi irin wannan, wato su ƙyale hukunci ba tare da sun ce haramun ko shirka ko ya halatta ko bai halatta ba, saboda su ƙyale ka su dogarar da kai da nassin da zai biyo baya. Nassoshin da za su zo baya za su nuna maka yanka haƙƙi ne nawa. Idan ya tabbata yanka haƙƙi ne na Allah shi kaɗai, to duk wanda ya yi yanka domin wani ba Allah ba ya zo mai ya aikata shirka. Sai ya ƙyale ka da fahimtar ka, sai ya dogarar da kai da nassi kai tsaye, dan nassi ya fahimtar da kai menene hukuncin. Kafin nan ya kamata mu san cewa yin yanka zai zanto ɗauka, zai ɗauki siffa biyu: yanka da nufin ibada da kuma yanka a al'adance. Idan muka ce yanka da nufin ibada, shine mutum ya kwanta rago ya yankar da shi ko ya yanka shi, ko wata dabba ya yanka ta, ya zanto a zuciyarsa yana neman kusancin Allah da wannan abin da ya yi. Shine irin yankan da ake a layya, shine irin wanda ake a suna, shine irin wanda ake a hadaya ta aikin haji, shine wanda ake a fidiya. Mutum ya kasance ya kwantar da dabba ya yanka ta, a zuci wannan aikin na yanka dabba din ya kasance zuciyarsa ya yi haka don neman kusancin Allah, don neman yardan Allah. Wannan ba a yi don kowa sai don Allah. Da zaran mutum ya kwanta dabba ya yanka ta, a zuci ya zanto manufarsa neman kusanci zuwa ga wani wanda ba Allah ba, to ya yi shirka. Wannan wani annabi ne, ko mala'ika ne, ko waliyi ne, ko wani salihin bawa ne, ko aljani ne. In dai mutum ya yi wannan don neman kusanci da wani wanda yake ba Allah ba, to abin da ya yi shirka ne, babbar shirka irin mai fitar da mutum daga cikin musulunci. Ina fata an fahimta. To wannan shine yanka wanda babin da muke kulla zai magana a kai. Amma akwai lokacin da zaka yanka dabba don wata munasaba, don wata dangantaka. Za ka yi baki daga wani gari za su zo wajenka, sai ka yanka dabba don ka karrama su da mai da naman. Wannan abu ne wanda yake na al'ada, zai iya shiga babi na wato babin al'ada, sai dai wani lokacin ya zanto shari'a ta amince, wani lokacin ya zanto shari'a bata amince ba. Amma dai a nan shirka ko rashin shirka baya shiga cikin nan gurin. Kun fahimta da kyau? Mutumin da ya yanka dabba don tarbar bakin sa za su zo daga wani gari, ya yanka musu kaji a yi musu abinci. Wani shugaban su zai zo daga wani gari, ya yanka masa rago. Waɗansu mutane za su zo daga wani, ya tanadar musu abinci irin wannan. Wannan wani abu ne in yayi don girmama bako yana da lada mai girma a wajen Allah. Don Allah ne ya nuna a girmama bako din, sai zanto bauta ce yayi ga Allah. Ya karrama dan adam, amma bauta gawa ga Allah. To wannan abu ne mai lada. Ina fatan kun fahimta da kyau. Amma abin da ake kallo yanka ya zama shirka shine niyyar mutum ta zuci. Su mushrikai na da haka suke yi, sai su taho da manyan raguna A shekara ana ciyar da su, ana shayar da su, sai shekara ta yi sai a zo gaban gunki sai a yanka don neman kusancin gunkin. Ina fatan kun fahimta. To kun ga wannan shirka ce mai fitar da mutum daga musulunci. Har yanzu kuma cikin masu karrama waliyai akwai wanda suke haka, wanda dabbar ma ba a yanka ta sai an je daidai kabarin waliyin dan a nuna neman kusanci da shi wajen yanka wannan dabbar. To wannan ba shirka ce karara, bauta ce ga wani wanda ba Allah ba. Ina fatan kun fahimta. Babu ma ja'a fi dhabhi li ghairi Allah wa qawli Allah ta'ala qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu. Cikon ayar wa bizalika umirt wa ana awwalul muslimin. Allah ya ce da manzon sallallahu alaihi wa sallam, qul, ka ce, ka yi shela, ka faɗa wa mutanen Makka, don saboda wannan aya tana cikin suratul an'am. Suratul an'am ko Makkiya ce gaba ɗayanta. Ka ce da su inna salati, lalle sallata, wa nusuki, da yankana, wa mahyaya, da aikin da nake yi a rayuwata, wa mamati, wanda kuma nake so har in mutu a kai, lillahi, dukkanin na Allah ne, ba ɗaya da nake yi don wani wanda ba Allah ba cikin ababen da na lissafa. Lillahi, na Allah ne shi kadai, rabbil alamina, ubangijin halittu, wanda ya halicce su yake kulawa da su. La sharika lahu, ba da abokin tarayya. Wannan la sharika lahu din kamar hal ne na lillahi, halata kaunihi la sharika lahu. Wa bizalika umirtu, da haka aka umarce ni. Menene hakan da aka yi ishara zuwa gare shi da ismul ishara? Al-ikhlas. Da haka ne aka umarce ni ya zanto ibada gaba ɗaya ka cokan ɗinta ta Allah ce, wanda wannan shine mai ikhlas. Ala lillahi dinul khalis. Inna anzalna ilaykal kitaba fa'budillaha mukhlishan lahu ad-din wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din. Dan haka wa bizalika ismul ishara yana ishara ne zuwa ga ikhlasi wanda ake iya fahimtarsa a ma'ana ƙarƙashin abin da muka karanto a baya, ko da ba a furta shi ba a cikin jerin ayar da muka karanta. Kun fahimta da kyau? Wa bizalika umirtu, da hakan aka umarce ni. Wa ana awwalul muslimina, kuma ni ne farkon musulmai. Aka ce annabi duk ya faɗi haka, ni ne farkon musulmai. Qul inna salati wa nusuki. As-salat tana da ma'ana guda biyu. As-salatu tana zuwa da ma'anan addu'a, as-salatu kuma da ma'anan wata sananniyar ibada wadda ta ƙunshi tsayuwa da ruku'i da sujada da karatu da tasbihi. Ana buɗe ta da kabbara, a rufe ta da mai sallama. Inna salati, lalle sallata. To a nan gurin shin sallah da ma'anar addu'a ko kuma sallah da ma'anar ibada sananniya wadda muka yi bayaninta, wanda ake nufi? Sallah da ma'anar ibada sananniya. Wa nusuki, lafazin an-nusuk yana da ma'ana a larabcensa, yana da ma'ana a shar'ance. A larabce idan an ce an-nusuk ana nufin ibada, kowace irin nau'i daga cikin ibada. Fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka zikrikum aba'akum aw ashadda zikra. Annabi ce khudhu anni manasikakum. An-nusuk a shar'ance ana nufin yanka. An gane ko? Da haka Ubangiji ta'ala ce fa fidatin min siyamin aw sadaqatin aw nusuk, kaga yanka kenan. To wanne ake nufi a nan ma'anar nusuk? Ma'anarsa ta shari'a ko ma'anarsa ta larabci? Ma'anarsa ta shari'a shine me? Yanka. Ma'anarsa ta larabci shine me? Ibada. To a can gurin wajen sallah mun ce ma'anarsa ta shari'a ko ma'anarsa ta larabci, nan ma kuka ce ma'anarsa ta me?
Ta shari'a. To saboda me? Shine malamai suka ce duk lokacin da aka sami ihtimali, lafazi ya zo zai iya ba da ma'ana guda biyu. Al-ma'ana al-ula ya zanto haqiqa lughawiyya, al-ma'ana ta biyu ya zanto haqiqa shar'iyya. Ayyuhuma yuqaddam? Al-haqiqatu shar'iyya. Kullum wannan ka'ida ce sananniya, haqiqa ta shari'a ita ake gabatarwa sama da haqiqa ta larabci, saboda annabi ya zo da Qur'ani da hadisi dan ya koyar da shari'a, ba dan ya koyar da larabci ba, sallallahu alaihi wa sallam. Nassin Qur'ani dan a koyar da shari'a ne, ba dan a koyar da larabci ba. To da haka dai a taƙaice kaga ana cewa annabi ya ce lalle sallarsa da yankansa da zai yi, wa mahayayi, mahayayi shine duk abin da zai gudanar a rayuwarsa, wa mahayaya da rayuwa, abin da zan gudanar a rayuwata, wa mamati har kuma in mutu a kai. An gane ku? Wato ba wai yayi ya bari ba kenan, abin da zai gudanar a tsawon rayuwarsa kuma har ya kai ga mutuwa a kai, duk wannan abin gaba ɗaya lillahi rabbil alamin. Saboda ibada ba a zuwa wani lokaci da za a ce an daina ta. Allah ya ce da annabinsa fa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, ka bautata ma Ubangijinka har yaqini ya zo maka, ma'ana har mutuwa ta zo maka. Wannan yaqinin shine Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi fala tamutunna illa wa antum muslimun. Kuma shine abin da Annabi Ibrahim da annabi Yaqub kowanne ya wasiti ga 'ya'yansa. Wa ausa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Daidai yake da ma'anar wa abu rabbaka hatta ya atiyaka al-yaqin. Dan haka abin da zan aiwatar a rayuwata har ya zuwa mutuwata ya zanto na Allah ne kawai shi kadai. Waɗansu suka ce wa mahayaya, gudanar da rayuwata, wa mamati, da kuma gudanar da abin da zai biyo bayan rayuwata, lillahi, duk dai Allah ne kadai. An gane ku? To wannan shine ke nuna tsabagen ikhlasi gaba ɗaya lillahi rabbil alamin. To shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ke cewa a nan gurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya haɗa tsakanin manya-manyan ibadu guda biyu. Ibada da ta shafi gangan jiki, mafi girman ibada ita ce sallah. Ibada da ta shafi dukiya, mafi girman ibada ita ce yanka. Ka yanka dabba domin kusanci ga Allah, to wannan ita ce mafi girman ibada. To sai dai ko a nan akwai munakasha mai tsawo, tunda ibada ta dukiya mun riga mun san wace ibada sai kamata ta zama ajin farko, zakka, tunda tana cikin rukunin Islam. Amma Shekul Islam ya san da wannan kuma ya faɗi wannan. Shi a fahimtarsa girman ba wai dan ibadar ba, sai dan abin da ke wanzuwa a cikin zuciya, ikhlasi. Tunda yanka lokacin da zaka yi da neman kusancin Ubangiji, galibi ba a ce a yaƙe ka ba in ka ƙi. Zakka ko ana iya ƙin ya kar ka in ka ƙi. Saboda haka in tilasta ka aka yi kai wannan, an tilasta ka ne dan a fitar da haƙƙin Allah. Samun ladanka kuma wannan gwargwadon niyya ne wanda baka da ita mai girma. Inna wal a'malu kuma bin niyyat. Amma duk wanda ya kwantar da rago don neman kusancin Allah ya yanka kuma ya ciyar da naman ga miskinai, to wannan ba karamar ibada bace ba. Cikin ibadojin dukiya wannan tana cikin shugabannin ibadoji da ake yi da dukiya. An fahimta ko? Akwai hikima mai yawa cikin wannan, don haka Allah ya haɗa su tare da sallah a wuri biyu cikin Alkur'ani. Wuri na farko nan, inna salati wa nusuki. Wuri na biyu, inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar. Fasalli li rabbika sallah kenan, wanhar yanka kenan. An haɗa su wuri biyu a cikin Alkur'ani mai girma. To shine kuma ake cewa ita sallah wannan tsabagen mu'amala ce tsakanin Allah da bawan, tsakanin bawa da ubangijinsa, yanayi ne don Allah. An gane ko? Yanka kuma akwai mu'amala tsakaninka da Ubangiji, sannan akwai kuma al-ihsanu ila al-khalqi, kyautatawa zuwa gawa, zuwa ga bayi. To bawa nagari shine wanda ya zanto mai kyakkyawan mu'amala tsakaninsa da Ubangiji, ko mai kyakkyawan mu'amala tsakaninsa da wa? Da halittu. Shi yasa Allah ce inna Allaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Allazina taqaw sun gyara mu'amala tsakaninsu da Allah, wal ladzina hum muhsinun sun kyautatawa mutane. To wannan wata kololuwa ce ta ibada, ba kowa ke kawa ba sai wanda Allah ya masa gaman katar. Allah sa mu cikin su.
Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Dukkan wannan na Allah ne, rabbil alamin, ubangijin halittu. La sharika lahu wa bizalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Annabi ya ce wa ana awwalul muslimin, ni ne farkon musulmai. To wannan wata irin awwaliya ce? Ko dai ta zanto awwaliyatun zamaniya, ko ta zanto awwaliyatun ma'anawiyya. Awwaliyatun zamaniya, awwaliyatun ma'anawiyya. Awwaliyatun zamaniya ya zanto kafin a samu kowane musulmi a sararin duniya, annabi ne ya zanto farkon. Ta fuskar zamanance shine farkon musulmai. Awwaliyatun ma'anawiyya ya zanto kafin shi an samu waɗansu musulmai, bayan sa ma an samu, amma da wanda suke kafin shi da wanda suka zo bayan sa, ba wanda musuluncinsa zai cika ya batse irin na annabin. Wanne zai dace da ayar? Na farko ko na biyu? Na biyu. La sharika lahu wa bizalika umirtu wa ana awwalul muslimina. Nan gurin awwaliyatun ma'anawiyya ce, ba awwaliyatun zamaniyya ba. Domin awwaliyatun zamaniyya kafin annabi akwai waɗansu annabawa, kamar yadda Qur'ani ya nuna, akwai al'ummai kamar yadda Qur'ani ya nuna. Ubangiji ya koro masa kissar annabi Nuhu gaba ɗaya, bayan ya zo ƙarshen ta sai ce me? Tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayka ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha fasbir innal aqibata lil muttaqin. Labari ne na gaibu, baka nan ya faru, yanzu muka koro maka wannan labarin. Ma kunta ta'lamuha anta, kai da baka san wannan labarin ba, wala qaumuka, mutanen ka ma da ba su san wannan labarin ba, min qabli hadha, kafin yanzu a yi maka wahayi. Da haka me? Fasbir innal aqibata lil muttaqin. Bayan an koro masa labarin annabi Nuhu, haka bayan an koro masa labarin annabi Musa, aka ce masa wa ma kunta bi janibil gharbi iz qadaina ila Musa al-amra wa ma kunta min ash-shahidin. Aka je gaba aka ce wa ma kunta bi janibi turi iz nadaina walakin rahmatan min rabbika litunzira qauman ma atahum min nazirin min qablika. Haka da aka kawo kisar annabi Yusuf aka faɗa masa. Haka da aka kawo kisar annabi Zakariya aka faɗa masa. Duk inda aka kawo masa kisa sai an nuna wannan an sanar da shi abin da da bai sani ba, saboda mutane ne da suka faru kafin sa, sai nuna ba shine farkon mutane ba kenan. Nassin Qur'ani kenan. Qur'anin sa da aka saukar sai an ce masa littafi ne da ya zo dan ya gaskata littattafan da so gabace shi. Ya nuna ba shine farkon littafi ba kenan, akwai littattafan da suka gabace shi. Haka annabi ba shine farkon mutane ba, akwai mutanen da suka gabace shi. Kun fahimci wannan da kyau? Kaga kenan maganar cewa annabi shine farkon halitta, wannan magana ce mara asali. Hadisin da yake nuni gare ta, hadisin bai haƙi, hadisi ne mara asali, hadisi ne maudu'i, ƙarya aka yi ma annabi aka jingina masa. Amma hadisi ingantacce, farkon halitta shine alkalami. Farkon abin da Allah ya halitta alkalami. Yace da alkalami rubuta, alkalami ya ce me zan rubuta? Allah ya ce rubuta abin da zai faru a duniya tun daga farkon ta har ƙarshen ta. Alkalami ya rubuta abin da duk zai faru a duniya tun daga farkon ta har ƙarshen ta. Hakan ya faru kafin halittan sama da ƙasa da shekara 50,000, kamar yadda annabi ya faɗa. Kafin a halitti sama da ƙasa da shekara 50,000 an sa alkalami ya rubuce har zaman nan da za mu yi yau. Ba abin da zai faru wanda alkalamin bai rubuta ba. To wannan shine farkon halitta. Amma in ba haka ba, wato ita bid'a kullum ana gina ta ne akan tanakudi. Sai ka zo ka ce annabi shine farkon halitta. To da ka zo ka ce shine farkon halitta, sai kuma ka zo kissar sa a daren maulidi, sai ka ce shine Muhammad dan Abdullahi dan Abdul Muttalib dan Hashim dan wane dan wane, har ka je zuwa ga annabi Isma'il. Annabi Isma'il dan annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ka san sunan mahaifinsa Azar. To daga nan gurin abin da ya sama kuma su waye duk baka san su ba, tunda Qur'ani bai labarta maka ba. To menene wannan? Wani irin tufka da walwala ne? Ka ce shine farkon halitta, ya kamata a ce wani ya haife shi kenan? Amma a tsara waƙa da Hausa, a tsara da Larabci, a ce masa manzon Allah baban Kulsumu danwa dan Suwai ba. Inda shine farkon halitta zai kamata kenan wani ya haife shi?
Ba zai yiwu ba. Eh? Wannan duk labarai ne marasa tushe, labarai ne marasa tushe. Wato Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Ubangiji ya tabbatar masa da falala, kuma tabbatar da falala ba wai dole sai in ka tabbatar da shi ne farkon halitta ba sannan ya zanto yana da falala. An gane ku? Zuwan sa a ƙarshe bai nuna baya da falala ba, a'a, wannan shi ke nuna cikakkiyar falalarsa. Ya zo a ƙarshe ne ai dan ya kasance ya fi kowa din. An gama turo kowa, kowa ya kammala aikinsa, har yanzu duniya kuma tana bukatan gyara. Da ya zo ya gyara kuma ba za a sake turo wani ba. Wannan gyaran nashi ba wani gyaran da zai fi nashi sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan kun fahimta. To da haka ya ce la sharika lahu wa bizalika umirtu wa ana awwalul muslimina. Awwaliyya ce a nan, awwaliyya ma'anawiyya, ni ne farkon musulmai, ma'ana ni ne musulunci na yafi na kowa cika, ni ne miƙa wuya na yafi na kowa. Dan Annabi ce ana akhshakum wa atqakum lillahi, na fi ku jin tsoron Allah, na fi ku takawa wurin Allah ta'ala. Allah ko ce inna akramakum indallahi atqakum. To wannan awwaliyya din da ake nufi kenan. Idan ka ce awwaliyya ce ta fuskar halitta, to ya zaka da kisar Annabi Musa? Shi kuma shi ya ce shine a farkon mummune, shi kuma a cikin kissarsa lokacin da ya nemi ganin Allah, Ubangiji ce lan tarani walakin انظر ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani falamma tajalla rabbuhu liljabal ja'alahu dakkan wa kharra Musa saika falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Nan kuma shine ma awwalul, Annabi Musa shine farkon halitta. Amma in ka kafa hujja ka ce wa ana awwalul muslimin, Annabi Muhammad shine farkon halitta, abokin zancen ka ba zai kafa hujja da wancan ayar bai ce wa Annabi Musa ne farkon halitta. In ka hana shi sai ce to kai dan me? Dole kai da shi ku zubar da makamanku. Kai ka yadda ba Annabi Muhammad ne farkon halitta ba, shi ma yadda ba Annabi Musa ne farkon halitta ba. Kai ka fassara cewa Annabi Muhammad shine musuluncin sa ne yafi na kowa cika, sai ya zanto wannan shine abin da ayar take nufi. Ko ka kawo ma'ana ta biyu da malamai ke kawowa, Annabi Muhammad shine farkon musulmai a cikin mutanensa, tunda kafin ya isar shi sai ya yi imani da abin, sannan kuma kowa ya bi bayansa. Wannan kenan. Ya zanto ma'anarta kuma a can wajen kisa Annabi Musa, Annabi Musa shine farkon mummuni a cikin me al'ummarsa. Shikenan ka huta. Sai ka faɗi ma'anoni guda biyu kyawawa da ba cin karo da juna tsakaninsu. Waccan da ta shafi Annabi Musa ba za ta ci karo da wannan ayar da take da ta shafi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, kowace tana aiki a wurinta. Amma in ka ce farkon halitta ake nufi, sai abokin magana ka ce waccan ma farkon halitta take nufi. To ko a tabbatar da ɗaya ko a tabbatar da farkon halittan guda biyu ne, kuma a rasa yadda za a yi kenan kuma. Wa qawluhu fasalli li rabbika wanhar, kuma Ubangiji ce fasalli li rabbika, kayi sallah domin Ubangijinka, wanhar kuma kayi yanka ma domin Ubangijinka. A nan gurin dangantakar wannan ayoyi guda biyu da matashiyar maganar, an nuna sallah haƙƙi ne na Allah, domin da aka ce inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati, ta aka ce me? Lillahi. A nan gurin lamul istihqaqi ce, bi ma'ana Allahu ta'ala huwa allazi yastahiqqu hadhihi al-umur al-madhkurata fil aya. Allah ne kadai yake cancantar yin waɗannan al'amuran da aka ambata domin sa a wannan ayar, shine sallah, yanka da kuma duk gudanar da rayuwa da kuma abin da zai bi ba mutuwa, duk na Allah ne shi kadai. A nan gurin kuma aka ce fasalli li rabbika wanhar, bi ma'ana wanhar li rabbika, amma ba sai an maimaita li rabbika ba tunda wancan da wannan dangantakar wannan kenan ya nuna yanka da sallah haƙƙi ne nawa? Na Allah. Yayin da mutum ya yi shi domin wani ba dan Allah ba, ya zamanto ya yi mai kenan, ya yi shirka, babban shirka irin mai fitar da mutum daga musulunci, a shirkul akbar. Da haka akwai masu yin yanka dan aljan. Wannan duk yawanci masu tsafi da malaman duba da yanzu ka san kakar siyasa ta abin nan, yanzu ana cikin ranin siyasa, giragizai sun fara yawo a sama, an fara sassabe saboda zaɓe ya matso ko yanzu masu tsafi suke samun abin da suke so wajen yan siyasar da ba ruwansu da Allah.
Su je wajen mai sihiri ya ce a kawo jakai guda bakwai, saboda aljanin da zai hidima abin da yake so a yanka masa jaki ya sha jinin jakin, to sai a yi bauta ga shi wannan aljanin kenan. Wannan shirka ne na fita daga musulunci. Ka ci dan majalisa amma ka fita daga musulunci, ko ka ci gwamna amma ka bar musulunci kuma. Ko idan mai shirkar ya bunƙasa ya ce aljani ya ce ba abin da ake so sai a kawo masa jariri, jinin jariri zai sha. Ko ya ce ɗan adam ya iyakance shekaru ko bai iyakance shekaru ba, ko mace ko namiji, ko tsoho ko yaro. Shi yasa sai a yi ta neman mutane a filin cigiya da sanarwa, dogo mai shaushawa wankan tarwaɗa sun yanka shi. Yaro ya fita da jan riga da farar suwaita da menene sun sace shi. Saboda galibi waɗannan masu sihirin su ne suke sharɗantawa wanda ya je neman buƙata wajen su, su kuma aljan ke sharɗanta musu a yi kaza a yi kaza kafin a ci nasara. Yanzu ko irin waɗannan har 'yan kore gare su. Yanzu zamani ya kai masu tsubbuɗin nan yadda mutum ke zuwa idan ya buɗe wani kamfani ko ya buɗe wani katon kanti na kasuwanci ko na kwangila, ya kasance ya kama shago makeke a sa AC da manya-manyan kujeru na alfarma. Haka yanzu masu tsubbu suke a nan garin, kuma suna da 'yan koransu wanda suke zuwa Abuja su gamu da manyan mutane wanda suke ko a kwamitin PTF tunda akwai kuɗi da yawa a wajen ko waɗanda suke a can dai gindin maganin a Abuja, sai a tura su sai su je suna hira da kai da waye suna faɗa maka alfarman wani malami, ai ba dama ne, ai wannan ai idan yayi kaza kamar yankan wuka ne. Akwai aikin su kenan, su wanda sun san yan boko yan uwansu, su je su yaudaro su, su farauto su, su kawo wa malamin abinda aka samu a yi kashin raba. Duk yanzu akwai wannan masu neman duniya kuma suna nan suna ta bin su, mata suna nan suna ta bin su, don saboda cimma wata buƙata ta duniya. To sai a zuwa ce sai an yanka, sai an yanka kaza, sai an yanka kaza. Wallahi wannan duk shirka ne. Akwai wanda suke yi na shirka ne karara, akwai kuma waɗanda suke yi waɗannan waɗanda suke waɗansu malamai ne, su kuma sun gano cewa in an yi maka addu'a an ce je ka za a yi ba tare da an kawo waɗansu ababai masu wahala ba, kai baka iya fahimta, gani kake kamar malamin bai komai ba, to sai a baka wahala din. Yanzu ana son sai an samo ruwa a rijiya mai bakan gizo wanda a shine da shi za a rinka wanke rubutun da za a yi maka, kuma sai an yanka dabba kaza a duk lokaci kaza, an bayar da miskinai, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, da ƙarairayi irin waɗannan. Waɗansu ƙarairayi suke da toge, dan idan abun ba a zagaye shi da wahalhalu ba, ba za ka bayar da kuɗi da yawa ba. To sai a zagaye abun da wahalhalu masu yawan gaske, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, a kawo ababai da ƙarya. Akwai kuma waɗanda suke matsafa ne tsaba. An aliyin radiyallahu anhu qala حدثني رسول الله صلى الله عليه وسلم بأربع كلمات: لعن الله من ذبح لغير الله، لعن الله من لعن والديه، لعن الله من آوى مهدثا، لعن الله من غير منار الأرض. رواه مسلم. An karɓo hadisi daga Aliyu bin Abi Talib, Allah shi kare da a gare shi. Falalansa ba ɓoye take ba, ɗaya daga cikin khulafa'ur rashidun, ɗaya daga cikin al'ashratul mubashshara bil janna, farkon wanda ya musulunta cikin yara ƙanana, sirikin annabi, mijin ƴarsa Fatima kenan. Ya halarci yaƙin Badar, wanda annabi ce lalallaha tala ala ahli badrin faqala i'malu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Kamar Allah ya kalli wanda suka je yaƙin Badar ya ce kai daga yau ku yi duk abin da ko ga dama, na gafarta muku. Yana cikin wanda suka halarci bai'atul Ridwan da Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajarati fa alima ma fi qulubihim. Kuma ya mutu shahidi. Abdurrahman bin Muljam ya kashe shi.
A cikin watan Ramadana kuma, shekara ta 40 bayan hijira, wato ya tara ababai da dama, radiyallahu anhu. Ali bin Abi Talib ya ce haddathani Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bi arba'i kalimatin. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi mun magana bi arba'i kalimatin, da kalmomi guda huɗu. Abin da yake nufi da jumla jumla har guda huɗu, da nau'in zance har guda huɗu. Kalimat a nan ana nufin jumloli, duk da cewa a istilahin malaman nahawu idan sun ce alkalima shine alqaulul mufrad, kalma ɗaya ɗaya wadda bata zama zance ba, bata kai biyu ko uku zuwa abin da ya zama haka ba. Amma a larabce idan an ce alkalima daidai yake da alkalam, daidai yake da aljumla. Dan Allah ce kalla innaha kalimatun huwa qailuha, kalimatun huwa qailuha. Bayan magana ce ba ɗaya ba, ba kalma ɗaya ba ce, amma sai aka ce kalimatun. Shine faɗin sa rabbirji'un la'alli a'malu salihan fi ma taraktu. To kaga wannan sai aka ce kalla innaha kalimatun. Kaga kidan kalma a lugance tana nufin jumla. Da haka ce haddathani Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bi arba'i kalimat, ya mun zance da kalmomi guda huɗu. Kalma ta farko ko jumla ta farko ya ce la'ana Allahu man zabaha li ghairi Allah, Allah ya la'anci wanda yayi yanka domin wani Allah. La'ana Allahu man la'ana walidayhi, Allah ya la'anci wanda ya zagi mahaifansa biyu. La'ana Allahu man awa muhdisan, Allah ya la'anci wanda ya ba da kariya ga mai barna muhdis. La'ana Allahu man ghayyara manar al-ardi, Allah ya la'anci wanda ya canja iyakokin ƙasa. Wannan hadisi rawahu Muslim, Imamu Muslim ya rawaito shi a Kitabul Adahi, babun tahrimu zabhi li ghairi Allah ta'ala wa la'ani fa'ilihi. Mutum nawa aka la'anta? Nau'in mutane guda huɗu. Na farko man zabaha li ghairi Allah, wanda ya yanka domin wani Allah, wanda shine abin da yake da alaka da matashiyar maganar mu, babu ma ja'a fi zabhi li ghairi Allah. Wato Ubangiji ya la'anci wanda ya yanka domin wani Allah. Idan an ce la'anta shine korar mutum daga rahama, al-ibadu an rahmatillahi ta'ala, nesantar da mutum daga rahama shine ake kira da suna la'anta a larabci. An gane ko? Ubangiji ya nesantar da shi daga rahama, shiwa man zabaha li ghairillahi, wanda yi yanka domin wani Allah, ya zanto ya yi yanka ne don neman kusancin wani Allah. A zuciyarsa ibada ce yayi wanda yake neman kusanci da neman yarda a wurin wani wanda ba Allah ba. Wani nan ko aljanne ko mala'ika ne ko annabi ne ko waliyi ne ko ma wane ne, wannan dai abin da yayi ibada ce ga wani Allah. Amma kar ku manta, wanda ya yanka don ya karrama wani da naman, amma a zuciyarsa ba nufin ibada ba, don ya ciyar da nama ga baki da yayi, wannan baya shiga cikin wannan. Wannan abin da yayi ihsani ne, zai samu lada gwargwadon niyyarsa. Kun fahimta ko? To da wannan ne za ku gane wanne ne yafi girman zunubi tsakanin wanda ya yanka dabba a zuciyarsa yana neman kusancin wani wanda ba Allah ba, yana neman yarda da amincewar wani wanda ba Allah ba, amma wajen yanka dabbar sai ce bismillahi. Da kuma na biyu, a zuciyarsa ya yanka dabbar nan don ya ci namansa a gida ko don ya baiwa baki, amma wajen ambatan sunan sai ya ambaci sunan da ba na Allah ba, kamar ya ce bismil masihi ko bismil lata ko bismil Uzza ko bismi mana. Wanne ne ya fi girman laifi? Ya kamata ku fahimci fikihun mas'ala. Amma ni na yi mamaki da har kuka yi saɓani ma, ko kuka tsaya kuna shakka ko kuna taraddudi. Na farko fa shirka yi, Duk da ya ambaci sunan Allah, shirka yi. Abin nan da ya yanka daidai yake da ma uhilla li ghairillahi bihi kenan. Dan ya yanka dan neman kusancin Allah ko neman kusancin wani Allah? Ya yi bauta ga wani Allah. Ambatan sunan Allah da ya ce bismillahi, wannan baya cire abin daga shirka. Na biyun da yayi ba shirka yayi ba, sabo yayi. Baya halatta a ci wannan dabbar saboda an yanka da sunan wani wanda ba Allah ba. Ya ce bismil masihi ko bismillah ko bismil Uzza, amma shi abin nan da yayi shirka ne wanda ta fitar da shi daga musulunci? Bai kai wancan ba. Yana da laifi, amma bai kai wancan na farko ba. Kun fahimci wannan da kyau? Dan menene Ubangiji ke hararowa lokacin da bawa ke aiwatar da ibada? Aikin zuci ko aikin harshe? Maganan zuci ko maganan harshe? Maganan zuci kafin a kalli harshe. Ina fata kun fahimta da kyau. Maganan zuci ake kallo kafin a kalli harshe. Kuma yanzu ni ne zuciyata ta kulle wani abu, amma harshe na ya furta wani abun da ba shi zuciya ta yi niyya ba. Da wanne za a mu'amalance ni? Da niyyata ko da abin da harshe na ya furta? Eh? Da niyya. Da niyya. Da niyya ne. Ai ko a zuci ko a bayyane bayani za ku nema. A nan gurin inda mu'amalar za ta taso, ai idan na yi inkari na ce ba ko da yake kaza ba shi nake nufi ba, zuciyata kaza take nufi, sai baki na kuɓuce ce kaza. Ku sai ku ce dole ku kafe akan harshe na za ku tsaya? Ba zai yiwu ba. Za ku tsaya ne akan me? Akan abin da na ba ku labari na zuciyata. Ina fata an fahimta. Kai ne kana nufin ka ba wani kyauta, ka tura shi wajen yaronka, ka ce ga wani nan, kana nufin ka ce 5,000, sai ka manta ka ce 50,000. Daga ba sai kai maza bayan ka faɗa sai ka ce kai ba fa 50,000 nake nufi ba, biyar nake nufi, baki na ya kubuce. Da wanne za a yi aiki? 5,000. Kai ne a cikin zuciyarka kai bakance da za ka yi azumi 5, sai bakin ka ya furta 10, amma a zuci kai 5 kake nufi, amma bakin ka ya kuskure ya furta 10. Wanne ne abin da yake wajibi akan ka ka sauke nauyi? 5. Al'ibratu bil maqasidi la bil alfazi. Abinda ake kallo manufar zuciya, ba furci na harshe ba. Furci na harshe mutum na iya janyewa, amma zuciya abin da ta ɗaura kai ta ɗauri kenan, sai fa in tuba ta zo. Kun fahimta da kyau? Da haka ko da mutum ya ambaci sunan Allah akan dabba, amma in ya zanto ya nemi kusancin wani ne, ya bauta wa wani Allah, kuma ya zanto wannan dabbar uhilla li ghairillahi bihi, bai halatta a ci ba, wanda ya ci ya ci mushe. Kun fahimta da kyau? La'ana Allahu man la'ana walidayhi. Allah ya la'anci wanda ya la'anci mahaifansa biyu, wanda ya zagi mahaifansa guda biyu. To a nan idan an ce walid, galibi ana nufin namijin. Walidaihi yanzu an yi babu taglib ne, ita ma uwa ta zanto kamar walid. Allah ya la'anci wanda ya la'anci mahaifansa biyu. To duk lokacin da aka ce mahaifi, kaka yana ɗaukan hukuncin mahaifi, kamar yadda kaka mace tana ɗaukan hukuncin mahaifiya. Don haka zagin mahaifi da zagin kaka dukkaninsa yana shiga ƙarƙashin wannan hadisin. Haka zagin mahaifiya da zagin mahaifiyar mahaifiya dukkansa yana shiga ƙarƙashin wannan hadisin. Kun fahimta ko? Duk da cewa girman haƙƙi yana tabbata ne ga wanda ake kira al'abul mubashir, uba na kai tsaye, kafin kaka, kafin kaka na biyu, kafin na uku, kafin na huɗu, kafin na biyar, amma dukkaninsu suna da haƙƙi a kanka makamancin irin wanda uba ke da shi. Haka kuma kaka mace ta ɗaya da ta biyu da ta biyar, in duk suna nan da rai, suna da haƙƙi a kanka irin wanda mahaifiya take da shi, sai dai ita na mahaifiya ɗin ya fi nasan ƙarfi ne. Amma lokacin da ake maganar wanda ya la'anci mahaifansa, Allah ya la'ance shi, to wanda ya la'anci mahaifiyar mahaifiyarsa ma ya shiga ƙarƙashin hadisin, wanda ya la'anci mahaifin mahaifinsa ma ya shiga ƙarƙashin hadisin. Kun fahimci wannan da kyau? To abin da la'anta yake nufi a nan shine zagi. Man la'ana walidayhi, wato kenan zai nuna mana lafazin Alla'anu yana ɗaukar ma'ana guda biyu. Ma'anansa na farko al-ibadu anir rahma, ma'ana ta biyu kuma shine as-sabbu. An gane ko? Dan idan an ce la'ana Allahu man la'ana walidayhi, Allah ya la'anci wanda ya la'anci mahaifansa. La'antar da aka jingina ma Allah ita ce me? Ma'ana Allah ya nesantar da wannan bawan daga me? Daga rahama. Amma la'antar da aka jingina mutumin da ya la'anci mahaifansa, shi ya nesantar da su daga rahama ne ko ya zage su? Ya zage su. Ashe kenan Allah'anu yana ɗaukar ma'anan asabbu, yana ɗaukar ma'anan al'ibadu anir rahama. Idan an jingina ma Allah sai ya zanto ɗaukar ma'anan al'ibadu anir rahama. In an jingina ma ɗan adam sai ya zanto menene? Asabbu, ko ya zanto addu'a bil la'ana din kenan, addu'a sayyi, addu'a bil la'ana kenan. Kun fahimta ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fayyace abin a sarari cikin wani hadisi da ya ce yana daga cikin manyan kaba'ira mutum ya zagi mahaifansa. Sai sahabbai suka ce kaifa yal'anu ar-rajulu walidayhi, yaya mutum zai zagi mahaifansa biyu? Sai annabi ya ce kamar mutum ne ya zagi mahaifin wani, sai wancan din ya rama akan mahaifinsa. To kaga yanzu shi na farkon shi ya jawo wa mahaifinsa zagi, kamar shi ya zagi mahaifinsa kan tsaye. Ko ya zagi mahaifiyar wani, sai wancan wani ya rama akan mahaifiyarsa. To kaga wannan mai zagin na farko shi ya jawo wa mahaifiyarsa zagi, kamar shi ne ya zage ta kai tsaye kenan. Kun fahimta ko? Da haka idan aka samu masu zagayya guda biyu, mutum na farko ya zagi mahaifin wani ko ya zagi mahaifiyarsa, shi wanda aka yi zagin shi ma sai ya rama ya zagi mahaifan wanda ya zage shi ɗin nan. Yanzu a cikin su waye ya zagi mahaifansa? Na farko shi ya zagi mahaifansa, amma na biyu wanda ya ramuwa ya zagi mahaifansa? Bai zagi mahaifansa ba. Don shi adala yayi, ba zalunci ba. Na farko zalunci yayi, na biyu me yayi? Sakamako adalci. Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, amma faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Idan bai rama ba yayi haƙuri, shikenan. Yanzu bai zagi mahaifansa ba kenan shi wannan, domin annabi ya tantance cewa sai inda ya zagi mahaifansa ya rama. Yanzu wannan da aka yi rama wannan shi ya jawo mahaifansa zagi kenan. Wanda kuwa annabi ya fassara wannan dan shi ne abin da yake mafi rinjayen faruwa. Galibi da wuya a zagi wani bai rama ba. Cikin mutum 10 da za a zaga, nawa muke sa ran za su rama? A dai mutanen yau ko bakwai muka ce mun samu rinjayen waɗanda suke. La'ana Allahu man awa muhdisan. Dan haka kenan baya halatta yawan zagi, bai halatta mutum ya zama mai zagi. Dan haka aka siffanta annabi aka ce laisa ta'anan wala la'anan, annabi bai zama mai yawan sukan mutane ba wajen kushe jama'a, ha ko bai yawanto bai zanto mai zagin mutane ba. An gane ko? Ko bai zanto mai ɗaga murya a kasuwa ana hayaniya ko harigido da shi ba, sallallahu alaihi wasallam. Wannan dukkan su siffofi ne da ake so mutum ya siffanta da su, ya ladabtu da su. Siffofi ne ababen yabo. Uwa ta zagi me? Ta zagi ɗanta, kanta ta zaga kenan, ba ita ce uwar ba? Ato wannan kan ya kamata mata su suka fi kowa wannan a yau. To amma galibi kuma ba sa adalci, in sun tashi zagin yaro ba sa zagin mahaifiyarsa, sai su zagi baban. Kuma akwai matan da suke marasa kunya ma, kawai uban zai yi laifi ko bai kawo cefane akan karo ba kansa a daki yaron kuma a zagi babansa.
Kaga da mijin ake zagi da wayo a nan wurin kawai. To wannan marasa da'a kenan cikin mata, ya kamata su sarkake bakunan su. Mata lokacin annabi da lokacin sahabbansa ba haka suke da wannan rashin kunyar da fasara ba. La'ana Allahu man awa muhdisan, Allah ya la'anci wanda ya ba da kariya ga muhdis. Al-muhdis yana ɗaukan ma'ana guda biyu, domin al-muhdis ismul fa'il ne na lafazin al-ihdas. Al-ihdas shine farar da barna, imma ya zanto al-ihdasu fi dini ko al-ihdasu fi shu'unil ummatil islamiyya. Al-ihdasu fi dini kirkiro wani abu cikin addini, muhdis kenan. Da haka mai bid'a ake kiransa muhdis. Da haka annabi ce iyyakum wa muhdathatul umur fa inna kulla muhdathatin bid'a. To al-muhdis a nan zai iya zama da ma'anar dan bid'a. Mutumin da yake bid'a sai ka ba shi kariya, sai ka taimake shi, sai ka ba shi agaji wajen girmama bid'ansa, Allah ya la'ance ka. La'ana Allahu man awa muhdisan. Ko ya zanto muhdis mutumin da yake kawo mutane fasadi a cikin ƙasa. Mutum ne yake sayar da barasa sai ka ba shi gidan haya. Mace ce take zaune zaman banza sai ka ba ta gidan haya. Kai ba ruwanka, kuɗin hayar ka kake so su zo hannunka. Mutum ne ya yi barna ya saci kuɗin banki sai ka je ka tsaya dole sai an fito da shi. Mutum ne ya yi maguɗi sai ka je ka tsaya masa dole sai an yi belinsa. Ka san ba daidai ya yi ba. To yanzu kai yanzu nan abin da kai awaita muhdisan, ka taimaki mai barna. Domin muhdis mai barna, imma mai barna ta fuskar addini shine mai kirkiro abin da babu shi a addini ya ce addini ne jama'a ku yi, ko ya zanto mai barna ta fuskar fasadi a cikin ƙasa ya kirkiro zunubi yana sa mutane suna yi, ko aikinsa shine sayar da kayayyakin maye, ka ba shi gidan haya ko ka ba shi kariya ko a kama shi ka je belinsa. Yana sayar da tabar wiwi, yana sayar da ƙwaya, yana sayar da koken, sai ka ba shi gidan haya, ka san wannan ce sana'arsa, ko ka zama yaronsa, ka san wannan ce sana'arsa, kana taimaka masa kan aikinsa na barna kenan, la'anta ta hau kanka. Shine la'ana Allahu man awa muhdisan. Da haka mai bid'a ba a taimakon sa kan bid'arsa. Yutabu minha wal bid'a la yutabu minha. Saboda galibin aikin sabo ana tuba, amma bid'a da wuya ga an tuba. Saboda mai aikin sabo ya san laifi yake. Duk wanda zai sha barasa ba za a gan shi kusa da masallaci ba. Ya san ba dangantaka tsakanin abin da yake da wannan wurin. Nesa zai tafi da wurin. Wanda zai harkarsa ta fasikanci sai ya bar gari, wani ma ƙaryawa zai wa matansa ya ce zai tafi a ƙasar waje. Kaga duk wannan yana ɓoyewa ne, baya so a gane. Wani sai ya tafi cirani Lagos ko Abuja ya je ya barnarsa, in ya dawo gida ko mummuni ne, don baya son ya ɓata tarihinsa a cikin unguwarsu ko garinsa. Kaga duk wannan ya yarda abin da yake menene laifi, amma mai bid'a sai ya shiga masallaci zai yi, har sai ya yi mata alwala. Yanzu waye ake sa ran zai tuba cikin su? Mai sabo ko mai bid'a? To mai sabo ake sa ran zai tuba. Don haka Sufyan ibn Uyayna, wannan yana cikin fikihun magabata. Idan haka Sufyan ibn Uyayna ya ce mai bid'a shi Iblis ya fi so sama da mai aikata sabo. Saboda haka duk abin da ka ji an ce bid'a ne, kai iyakacin ƙoƙarin ka ka nesance shi, ba sassautawa a cikin harkar bid'a. Dan shi mai bid'a fa kamar takara yake da annabi. Annabi ya zo ya ce wa mutane ku yi sallan waduha akwai lada, raka'atan alfajr ta fi duniya da abin da ke cikin ta, shafa'i da wutri akwai lada, wanda duk yayi raka'a 12 a yini na lamunce masa shiga aljanna. Biyu kafin azhar da huɗu bayanta, biyu bayan magariba, biyu bayan isha'i, biyu ta raka'atan alfajr, raka'a nawa kenan? 12. Yace ya lamunce masa aljanna. Duk annabi ya faɗi irin waɗannan ayyukan. Wanda ya subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ga ladansa, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim ga ladansa. Duk annabi ya faɗi wannan. Shi ma dan bid'a sai koma gefe sai ya kirkiro nasa salatin daban, nasa tasbihin daban, nasa zikirin daban.
Kuma ya ba su lada irin yadda annabi ya ba nashi lada, har ma ya fi na annabin lada. Ka duba irin wannan fa, shi ne fa abin da dan bid'a ke yi. Shi ne Imamu Malik ibn Anas ke cewa wanda duk ya kirkiro bid'a kuma sai ya ce kyakkyawa ce, abin da yake nufi annabi ya ha'inci al'umma. Haka ya ce man ibtada bid'atan far'aha hasanatan faqad za'ama anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama khana ar-risala, li'anna Allah ta'ala yaqul al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Allah ce yau na cika muku addini na, akmaltu lakum dinakum, na kammala addinin cicif, wa atmamtu alaikum ni'imati, na cika muku ni'imata. Mecece ni'imar nan gurin? Ni'imar musulunci. Wa raditu lakum al-islam dina. Sai wani ya zo daga baya, bayan an cika, bayan an rufe, annabi bai bar duniya ba sai da komai ya cika, sai ya karo mana waɗansu wuridai na safe da yamma, ya karo mana ɗan tasbihi na safe da yamma, ba irin na annabi ba, kuma ya ce kyakkyawa ne. Yanzu kenan ga wani abu kyakkyawa annabi har ya bar duniya bai faɗa wa al'umma ba, sai da shi wani mai zakakuranci da fasaha da basira irin tashi ya zo ya ce gashi ku yi. Wannan fa shine fito na fito da annabi, kuma ya ba shi sharaɗi sama da na annabin. Annabi yana ambatan Allah a kowane hali kamar yadda Aisha ta faɗa, yana ambatan Allah a kowane hali kamar yadda Aisha ta faɗa, ma'ana ko yana da alwala ko baya da alwala. Amma shi dan bid'a sai kawo wani salati ko wani zikiri ya ce ko ma ba za ka yi shi ba illa bi taharatin ma'iyya, ko da taimawa bai halatta kai ba sai da alwala. Nasa ne fa daga aljihunsa yake, amma ba za ka yi ba sai da me? Sai da alwala, ko taimawa ba za ka yi ba. Kuma ya baka sharadi, da safe ka yi kaza, da yamma ka yi kaza, da daddare ka yi kaza, kuma daga ƙarshe sai maka faman nakasa fa inna ma yankusu ala nafsihi. Habba da Allah. Dan haka wallahi bid'a ba ƙaramin illa bace ba. Dan haka duk salaf suke cewa al bid'atu baridu shirki, ita bid'a tana kusa da shirka ne, wakiltar shirka take yi, da ta tafi shirka za ta zo wajen. Saboda haka ya kamata mutum da mutum ya fi karfinta ya ƙetare ta shirka zai fada. Saboda haka ya kamata mutum ya kori bid'a tun asalinta, ka cokan ɗinta duk abin da aka ce bid'a ne kai kaje iyakacin ƙoƙarin ka nisance shi. Shi yasa Allah ya la'anta, la'ana Allahu man awa muhdisan, Allah ya la'anci wanda ya taimaki muhdisan, ko ka ce mai bid'a ko ka ce mai aikata barna, wanda duk ya taimake shi ya bashi kariya Allah ya la'ance shi. To wanda ya taimake shi kenan, shi ina mai aikin babu aula kenan. La'ana Allahu man ghayyara manar al-ardi. Na huɗu, Allah ya la'anci man ghayyara manar al-ardi, wanda ya canja alamomin ƙasa, wanda ya canja iyakoki na ƙasa. Kamar me? Mutum ya canja iyakar gonarsa da gonar maƙocinsa, ko iyakar maƙoci, wato ainihin iyakar fulotinsa da fulotin maƙocinsa, ko gidansa da gidan maƙwabcinsa. Duk mutumin da ya wannan Allah ya la'ance shi. An raba fulotai an babbaku, sai ka shiga fulotin wani, ko da ɗani ɗaya ne la'anta ta hau kanka. Yanzu fa wannan ana magana fa ga wanda ya canja iyakar, ka ƙara shi ka matsar da shi, iyakar gona ce, iyakar flot ne, fili ne, ko menene kai, duk wannan la'anta ta hau kai. To ina ga wanda yake cinyewa mutane floti? Yanzu akwai shahararru a garin nan wanda suke cinyewa mutane floti. Akwai wanda ya zagaya filinka a bayan gari, idan baka yi wasa ba sai dai wata rana kaga gida ya tashi. Ya ji ya samu ma'aikata maha'inta, ya yi bincike a wace shekara ka samu, yaushe aka yanka wajen, ga date din da aka yanka wajen, ga abin nan, kai ga ranar da ka mallaki takardarka, shi sai sa a yi masa backdating din takardar, ya zanto shi ne riga ka mallaka.
Yanzu kai takardarka ko kima takardar ko sai ba ta da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi yaf'aluna
To wannan man gayyar manarar arzu kenan. Yanzu fasadi yayi, shi ma'aikacin gwamnatin da ya taimaka masa wannan, shi ma la'anta ta hau kansa, dan shi ya shiga jumlar baya, la'ana Allahu man awa muhdisan. Dan shi yanzu ya zama muhdis, ya zanto kuma gayyar manarar ardi, wanda ya taimake shi kenan awa muhdisan. Duk abin da zaka samu a rayuwa, ka tara filayen mutane, ka ƙwace gidajen mutane, ka yi menene, to yaushe ne shekarun da zaka zauna a cikin wannan gidajen? Kai ne kake ta tara dukiya, amma dan rashin lissafi da dabara ka kasa tara wa kanka shekarun da zaka kashe. Tara dukiyar kawai kake, amma baka san ba yaushe zaka kashe kuma. Sai mutum ya mutu a ce ya bar fuloti 40, ya bar fuloti 80, ya bar 70, na wuri-wuri da cuku-cuku da magudi, duk ya bar waɗannan ɗaruruka. Kuma hisabin na can na jiransa a kiyama, ranar da babu wani wanda zai kalle shi, ba wani wanda zai taimake shi. Likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Saboda haka baya halatta ka canja iyakarka da iyakar dan uwanka, ko iyakar gona ko ta fuloti. In kayi wannan da abin da zai sa ka tuwo wa istighfari ba ko hailala, wallahi inda za kullun kai istighfari so miliyan, Ubangiji ba zai yafe maka ba, sai ka mayar da fulotin ga mai shi, ko kimar kuɗin fulotin ga mai shi, in baya nan ga magadansa, in ba sa nan ga magadansu, in ba sa nan baka san su ba, ka ware kimar adadin kuɗin nan ka bayar sadaka dan a bashi ladan. Wallahi shine zai fitar da kai gaban Allah. Amma istighfarin ka, salatin annabin ka, hailalar ka, wallahi ba zai tsamar da kai gaban Allah ba. Duk wanda ya cuci wani, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina muku gargaɗi kada in gamu da ɗayan ku a cikin a ranar tashin kiyama ya zo da raƙumi a kansa na sata, ko da sa a kansa na sata, ko da akuya a kansa ta sata. Wannan annabi ya faɗa baban da ake sata a zamaninsa, amma hadisin yanzu zai shiga ciki, ko da fuloti a kansa na sata, ko da mota a kansa ta sata, ko da mashin a kansa na sata, ko daloli a kansa na sata, ko nerori a kansa na sata. Wallahi sai an ɗora wa mutum gobe kiyama, ko zai ɗauka ko sai dai an loda masa shi dan a kunyata shi. Duk abin da mutum ya sata, ko ka satan wa mutane, ko ka satan wa gwamnati, ko ka satan wa duk wanda ka sata, wallahi abin da annabi faɗa gaskiya ne, sai an lodo ma abin gobe kiyama ka taho da shi. Tashin hankali kenan, tona asiri na ƙarshe a farfajiyar kiyama. Haka wallahi mutum zai zo da shi a kansa, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya yagi filin wani kuma, ko ya ƙwace filin wani, ko ya shiga cikin iyakar filin wani, shi wannan annabi ya ce ɗani ɗaya sai an miƙar da shi kamar ya zanto fuloti 7 ko ƙasa 7, a yi wa mutum sarƙa da shi, a zagaye shi, a sarƙa masa a wuya, a zagaye shi da shi, sannan a jefa shi a wuta. Saboda haka abin ba wasa ba ne ba. Kawai yan duniya abin da suke tsammani shi yanzu in dai baka gane ba sun sha, in ka ga ba su sha ɓoye ka gane kenan, kuma ka fi su kafa a sama, ka fi su abin da lokacin da muke karatu a Saudiya muke cewa ka fi su yawan wawun. Ka san lafazin wawun, wato wai kana da wasita, to wasita wasita wasita, wato laka wawatun kasira, kana da wawu ba iyaka, ka fi su wasita a sama, ka san wane, ka san wane, sai a ɗaure ma gindi. To wanda suka ɗaure ma gindi ba za su fishe ka ba, kai da su gaba ɗaya ranar tashin kiyama haka Allah zai kama ku da azaba. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi, kaga babu wata magana kenan. Wa an Tariq ibn Shihab anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala dakhala al-jannata rajulun fi dhubab wa dakhala an-nara rajulun fi dhubab. Qalu kayfa dhalika ya Rasulullah? Qala marra rajulani ala qaumin lahum sanamun la yajuzuhu ahadun hatta yuqarriba lahu shay'a. فقالوا لأحدهما قرب، فقال ليس عندي شيء أقرب. قالوا له قرب ولو ذبابا، فقرب ذبابا فخلوا سبيله فدخل النار. وقالوا للآخر قرب، فقال ما كنت لأقرب لأحد شيئا دون الله عز وجل، فضربوا عنقه فدخل الجنة. An karɓo hadisi daga Tariq ibn Shihab. Tariq ibn Shihab wato Abu Abdullahi kenan, Albajali Al-Ahmusi. An yi saɓani dangane da kasancewarsa sahabi ko ba sahabi. Waɗansu sun ce sahabi ne, waɗansu sun ce ba sahabi ba ne, amma galibin maganganun malamai bisa ga cewa shi sahabi ne. Sai dai duk wato suna cewa ya ga annabi, sai dai bai samu jin hadisi daga wurinsa ba kai tsaye. Wato ya ga annabi kenan, amma bai samu jin hadisi daga wajensa ba. To gashi ya ruwaito hadisi daga wajen annabi, ya zama mursal kenan. Amma mursal na sahabi kuma ka'idan malaman hadisi karɓaɓɓe ne, mursal sahabi karɓe ne. An gane ko? Da haka kamar yadda bincike ya nuna, ya ji hadisin ne daga Salman al-Farisi, shi kuma daga annabi, duk da bai ambaci sunan Salman al-Farisi din ba. Tariq bin Shihab ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, annabi zira da mun tabbata gare shi ya ce, dakhala al-jannata rajulun fi zubab, wani mutum ya shiga aljanna ko zai shiga aljanna fi zubabin, a sanadiyar kuda. Wa dakhala an-nara rajulun fi zubab, wani mutum kuma zai shiga wuta a sanadiyar kuda. Fi ɗin nan fi ce sababiyya, ba fi azzarfiyya ba. An gane ko? Qalu kaifa zalika ya rasulullah, sahabbai suka ce yaya haka za ta kasance ya annabin Allah? Qala sai ya ce barra rajulani ala qaumin lahum sanamun, waɗansu mutane guda biyu sun wuce inda waɗansu taron jama'a suke, lahum sanamun, su taron jama'an nan suna da wani gunki, la yajuzuhu ahadun hatta yuqarriba lahu shay'a, ba sa ƙyale wani ya wuce wajen har sai ya ɗauki wani abu ya gabatar domin wannan gunkin. Sai ya ɗauki qurban. Qurban shine ya ɗauki wani abu na sadaka ya bayar dan neman kusancin wannan gunkin kafin su ƙyale shi, kenan har sai ya bauta ma gunkin. Faqalu li ahadihima, sai suka ce wa ɗaya cikin mutanen nan biyu, karrib, wato gabatar da wani abu ga gunkin nan. Faqala laysa indi shay'un uqarrib, sai ce ba ni da abin da zan gabatar. Qalu qarrib walau dhubaban, sai suka ce ka gabatar da wani abu ko da kuda ne, ka kashe shi ka bayar sadaka don neman kusanci da wannan gunki. Faqarraba dhubaban, sai ya gabatar da wannan kuda. Fa khallau sabilahu, sai suka buɗe masa hanya yayi tafiyarsa. Annabi ya ce fa dakhala nara, dan haka sai ya kasance zai shiga wuta. Wa qalu lil akhar, suka ce da ɗaya shi kuma qarrib, gabatar da wani abu mana, ko ka zauna ko ka fita. Fa qala, sai ya ce ma kuntu li uqarriba li ahadin shay'an duna Allah azza wa jalla, ba yanda za a yi in gabatar da wani abu ga wani wanda ba Allah ba, ba zai yiwu ba, ba zan taɓa yin haka ba. Fa darabu unukahu, sai suka fulle masa kai. Annabi ce fa dakhala aljanna, da haka sai ya shiga aljanna. Wannan hadisi Imam Ahmad ya ruwaito shi a cikin Kitabuz Zuhud, da kuma Abu Nu'aym a cikin littafin Hilyatul Awliya. Kuma kamar yadda muka faɗa, malamai sun yi saɓani dangane da ingancinsa, amma dai magana da ta tabbata kamar yadda Imam Dausari ya faɗa, a Sheikh Ad-Dausari a cikin littafin An-Nahjus Sadid ya ce hadisi ne ingantacce. Waɗansu malaman suna da'ifan da shi, amma hadisi ne ingantacce. Haka ko da shi Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab yana ɗaukar shi a matsayin hadisi ingantacce dan ya yi istinbatin hukunce-hukunce da za mu gani a ciki, kamar yadda yake cikin masail. Yace fihi masail. Al'ula, mas'ala ta farko, tafsir qul inna salati wa nusuki. Mas'ala ta farko da muka fahimta a wannan babin, tafsirin wannan aya, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. الثانية, مسألة أكو, تفسير فصل لربك وانحر. مسألة بيوكي, تفسير فدن الله تعالى فصل لربك وانحر. الثالثة, مسألة أكو, Albada'atu bi la'anati man zabaha li ghairillah. Allah an ci mutum huɗu cikin hadisi, amma sai aka fara da wanda ya yanka domin wani Allah, dan a nuna shine yafi girman laifi, sai aka fara da shi. An gane ko? Arrabi'atu, mas'ala ta huɗu, la'anu man la'ana walidayhi, la'antar wanda ya zagi mahaifansa. Wa minhu, yana shiga cikin wannan, an tal'ana walidayyi rajul fa yal'ana walidayka. Wato ba lalle sai mutum ya zagi iyayensa ba shi da kansa, a'a, ko da zagin wani yayi sai wancan din ya rama, yanzu mutum ya zama shi ya zagi iyayensa kenan da kansa, kamar dai da bayani ya gabata. Al-khamisatu, mas'ala ta biyar, la'anu man awa muhdithan, la'antar mutumin da ya taimaki mai barna ko ya taimaki dan bid'a ko ya taimaki mai sako wajen aiwatar da sabansa. Wa huwa ar-rajulu yuhdithu shay'an, idan an ce muhdis shine mutumin da zai farar da wani abu, yajibu fihi haqqullah, wanda haƙƙin Allah ya zama wajibi a kansa. Fayaltaji'u ila man yujiruhu, sai ya je ya fake zuwa wajen wanda zai bashi kariya ko ya taimake shi, min zalika, dan kar a tsayar da haƙƙin Allah a kansa. As-sadisatu, mas'ala ta bakwai, la'anu man ghayyara manar al-ardi, la'antan mutumin da ya canja iyaka ta ƙasa. Wa hiya al-marasim allati tufarriqu bayna haqqika wa bayna wa haqqi jarika min al-ardi, wato shine iyakoki da ake sawa wanda suke tantance su rarrabe tsakanin haƙƙinka da na ɗan uwanka, tsakanin gonarka da ta ɗan uwanka ko fulotinka da na ɗan uwanka. Fatagayyuruha bi taqaddimin aw ta'khirin, canja iyakan nan imma ko ka gabatar ko ka jinkirtar da abu, duk wannan na shiga cikin canjawa din. As-sabi'atu, mas'ala ta bakwai, al-farqu bayna la'anil mu'ayyan wa la'ani ahli al-ma'asi ala sabil al-umum. Wannan mas'ala ce mai kyau fahimtar ta, bambance tsakanin la'antar masu saɓo a jumlace ko la'antar wani mutum sananne guda ɗaya. Wato ya halatta ka la'anci masu bid'a a cikin jumla ko ka la'anci mazunata a jumlace ba tare da bayyana sunaye ba, ko ka la'anci wato ainihin masu fasadi a cikin ƙasa a jumlace ba tare da bayyanawa ba, wannan ya halatta. Amma ga wani mutum mai bid'a sunansa wane, Khalid ko Zaid, ka ce kai Zaidu Allah ya la'ance ka saboda kai dan bid'a ne, wannan bai halatta ba. Ko ga wani mutum mai barna a ban ƙasa, mazunaci, barawo ko ɗan giya, ka ce kai Zaidu saboda shan giyar ka Allah ya la'ance ka, wannan bai halatta ba. Amma a cikin taro ka la'anta gaba ɗaya, wannan ya halatta. Ina fatan kun fahimci da kyau. Wato bambancewa tsakanin la'anul mu'ayyan, la'antar wani sanannen mutum guda ɗaya, ko kuma la'antar ma'abuta sabo ala wajhil umum, a game cikin taro, wannan ya halatta la'antar cikin taro. Saboda me? Idan kai la'anta cikin taro, ba wanda ba za ta faɗa kan kowa ba sai wanda ya cancanta ta faɗa kansa. An gane ko? Wanda ya cancanta ta faɗa kansa, wanda Allah ya san cewa ba zai tuba ba. Amma wanda Allah ya kaddar zai tuba nan gaba, shi la'antar nan ba za ta shafe shi ba. Amma lokacin da ka ayyana wani ka ce wani Allah la'ance ka, ba ka da masanarin mai yiwuwa gobe ya tuba, kaga bai cancanci la'anta ba. Jibi ya tuba, kafin mutuwar sai tuba, sai Ubangiji ya fi masa zunubansa. Yanzu la'antar da kai ka gaba kita ba, zalunci kai kenan, dan ka la'anci wanda bai cancanci la'anta ba. Tunda duk mai tuba ai ana kankare zunubinsa na baya, tunda an kankare zunubinsa zai zanto kamar ba laifin kenan. La'antar da kai ta faɗa kan wanda yake bari warakakke, wanda baya da komai. Da haka baya halatta ka la'anci mutum sananne saboda bid'arsa ko saboda aikinsa na sabo. Wannan fikihu ne mai kyau da ya kamata ku fahimta. Da haka ya tabbata cikin Sahih Bukhari, wani da yake yawan shan giya a kawo shorin Annabi a yi masa bulala, baya hana kuma wata rana ya sake sha. To wata rana an kawo shi ana masa bulala, sai sahabbai suka ce kai Allah ya la'ancuwa ne, ya sau da dama akan kawo shi ya sha giya. Sai Annabi ya ce a'a, kar ku la'ance shi, kar ku taimake shi dan akan dan uwanku, li'annahu yuhibbu Allah wa rasulahu, Sai yana son Allah da manzansa, ku daina la'antarsa. Ina fata fahimta. Yace yana son Allah, yana son manzansa, ku daina la'antarsa. Annabi ya hana la'ance shi. Hadisin yana cikin Bukhari. Abin da nufi a nan gurin, imma dai saboda wannan haddin da ake masa ya wanke mai zunubin da yake, yanzu bai cancanci a la'ance shi ba kenan, saboda haka la'antarsa ya zama zalunci kenan. Imma annabi ya san mutumin nan zai zo ya tuba nan gaba taubatan nasuha, ita ma kuma tana kankare mai zunubi kenan. Imma annabi ya san mutumin nan yana da rinjayen ayyuka na alkhairi wanda sun fi wannan ɗaya ɗayan aikin barnar da mutane suka gani, wanda Allah ya ce innal hasanati yuzhibuna sayyi'at. Duk wannan kaga bai cancanci la'anta ba kenan. Imma saboda wahayi Allah ya sanar da shi wani bai cancanci la'anta ba, duk wannan zai iya yiwa. A taƙaice dai abin da za mu fahimta a ƙarƙashin wannan, la'antar wani sanannen mutum guda ɗaya saboda saƙonsa ko bid'a baya cikin mazhabin magabata, baya halatta mutum ya tafi akan haka. As-saminatu, mas'ala ta takwas, hadhihi al-qissatu al-azimatu, wannan kissa mai girma, wa hiya qissatu zubabi, ita ce kissan nan ta mutumin da ya gabatar da kudaden neman kusanci zuwa ga gunki, aka ce zai shiga aljanna, da kuma wanda ya kiya shi aka ce zai shiga wuta kai, da kuma wanda ya kiya ya ce ba zai yi ba, shi kuma aka kashe shi, shi kuma aka ce zai shiga wato aljanna. Lallai mas'ala ce mai girma. At-tasi'atu, mas'ala ta tara, kaunuhu dakhala an-nar bi sababi zalika zubabi, kasancewar wanda ya shiga wutan nan fa zai shiga ne a sanadiyar wannan kudan, allazi lam yaqsudhu, wanda bai nuface shi ba da bauta, bai nufaci gunkin ba da bauta, bal fa'alahu takhallusan min sharrihim, yayi haka ne dan ya nisanci sharrin su. To ana aka ci gyaran Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab cewa inda a ce mutumin da ya yanka ko ya gabatar da kudan nan a cikin zuciyarsa bai nufin ibada ba, amma yayi dan ya tsamar da kansa daga sharrin waɗancan mutane, shin wannan zai sa ya rasa imaninsa? Zai sa ya shiga wuta? To kaga wannan matsalan bai kamata ya kawo ta ba, don kusan ba takalidi muke ba. Ba kawai dai Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya faɗa ba sai mu ce a'a, sai shi ma ba a sallama, sai an bi maganganun malamai me suka ce sauran. Saboda haka nan ku ja layi ƙarƙashin wannan matsala ta tara. An gane ko? Domin da ka'ida dukkan mutumin da ya aikata wani abu don jin tsoron sharrin waɗansu ya kasance ya yi wannan abin, to wannan Ubangiji baya kama shi da laifin. Dan Allah ce man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Duk wanda aka tilasta shi ya aikata wani abu, zuciyarsa ko ta nutsu da imani, to kaga wannan ba komai a kansa. Wanda wannan kamar yadda ya faɗa, in dai har ya ce ya aikata haka ne bal fa'alahu takhallusan min sharrihim, yayi haka dan ya kuɓuta daga sharrin su, amma bai nufaci bauta ba, to ina magana kuma a ce shiga wuta? Ba magana a ce shiga wuta. Dole in dai yana son a sallama masa, yadda ya aikata hakan da nufin bauta ne. Al'ashiratu, mas'ala ta 10, ma'arifatu qadri shirki fi qulubil mu'minina. Mummunai sun gane yadda shirka take, sun gane girman shirka cikin zukatansu. Saboda mai muka fahimci haka? Ka duba ka ga kaifa sabara zalika alal qatli, yadda wancan bawan Allah ya haƙuri aka kashe shi akan ya gabatar da kuda. Walam yuwafiqhum ala talibatihim, bai dace da su ba, bai yadda ya goyi bayan su ba, ya aikata abin da suka nema, ala talibatihim, akan abin da suka nema, ma kaunihim lam yatlubu illa al-amal adh-dhahir, tare da cewa abin da suka nema aikin zahiri, amma aikin zahirin ma ya ƙi yadda yayi, wanda inda ya yi aikin zahirin a zuci kuma baya tare da su, Ubangiji ba zai masa azaba ba. Ya yi haka ne don ya kuɓuta, kaga ba komai a kansa. Amma aikin zahirin ma ya ƙi yadda, ya tsaya ya gwammace ya mutu akan haka. Kun fahimta da kyau? Wato a nan gurin mas'alan cewa kafirai su kama mutum su ce sai ya faɗi wani abu ga musulunci, saɓa wa musulunci ne, ko ya mummunan ladabi ga Allah, ko ya munana harshe, ya munana magana ga annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, wanne ya kamata ya yi? Shin ya yi haƙuri har a kashe shi ya ƙi yin wannan abin shi ne ya fi, ko kuma ya yi wannan abin a zahiri amma a zuci baya tare da wannan abin? To wannan malamai suka yi saɓani.
Waɗansu suka ce akwai bambanci tsakanin magana ta harshe da aiki na gaba. Idan kafirai suka kama ka kan magana ta harshe, cewa ka faɗi kaza ga annabi ko ka faɗi kaza ga Ubangiji ko ka faɗi kaza ga Qur'ani, wata mummunan magana, in ba haka ba kashe ka, suka ce wannan dan ka faɗa ba komai. Amma aikatawa, kamar su baka Qur'ani su ce ka taka, ko aikatawa su ajiye gunki su ce kai masa sujada, to duk wannan suka ce aiki fa ba zai yiwu ka yi muwafaka da su akai ba, sai dai ka yi shahada. Suka ce aiki ba za a yadda ba, magana ta harshe wannan ka iya yi, amma aiki ba za a sallama ba. Wannan akwai malaman tauhidin da suka tafi akan haka. Akwai kuma waɗanda suka ce a'a, ai da aikin da magana kowanne daga cikin abin da za a ce ka yi in dai kafirci ne, ai hukuncin su ɗaya, ba bambanci tsakanin aiki da magana in dai kafirci ne, hukuncin su dai shine mai wuta, kafirci. Dan haka in dai har aka yafe maka magana, to aikin ma za a iya yafe maka, matuƙar a zuci baka tare da wannan abin da aka ce ka yi, amma ka aikata shi ne kawai dan ka kuɓuta daga sharrin su, to wannan babu laifi a kanka. Kamar yadda in ka faɗa da baki shi ma babu laifi a kanka, matuƙar a zuci baka tare da su. Suka ce dan haka Allah bai kawo maganar aiki ba ko magana ba, sai ce man kafara billahi, man kafara billahi, wanda ya kafirce ma Allah. Al-kufru billahi kuma yakunu bil qawli wa yakunu bil amali. Da haka duk wanda mutum yayi din dai, in dai ya kasance ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, to babu laifi a kansa. Ina fatan kun fahimta. To wannan shine yafi sauƙi kenan, gamewa ba bambancewa tsakanin magana da aiki kenan. To amma menene yafi falala? Shin mutum ya kasance ya sallama, ya dace da su a zahiri, a zuci baya tare da su don ya kuɓuta da imaninsa, ko kuma a'a ya ƙi yarda da su ko da za su kashe shi idan ya so ya yi shahada? To wannan ba a cewa wannan yafi ko wancan yafi, sai an duba zarfin zaman da zarfin makan. Akwai inda ka dai haƙuri har ka yi shahada, shi ya fi falala. Akwai kuma inda ka yi ka bayyana musu ka kana tare da su a zuci, shi ya fi falala. An gane ko? Kowanne akwai fagensa, wanda yanzu yanayin magana ba zai ba mu wannan damar ba, sai dai ku yi hakurin wani lokacin mu fayyace. Alhadiyata ashar, mas'ala ta 11, annal ladhi dakhala an-nara muslimun. Wannan wanda ya shiga wuta ɗin nan a da, wanda ya shiga wuta ɗin nan da can musulmi ne, yanzu abin da ya na gabatar da wannan kuda ga gunki dan neman kusancin sa, shi ya mayar da shi mai kafiri. Dai in ba haka ba, inda a ce kafiri ne kuma sai ya zo ya gabatar da wannan kuda ga gunki, sai mu ce ya shiga wuta ne dan wannan gabatar da kudan ko dan kafircin sanada? Dan kafircin sanada. Amma tunda muka ce ya shiga wuta saboda wannan kuda din, ya zanto me ya sanadiyar shiga wutan? Kudan kenan. Da shi mene ne? Musulmi ne. Ina ba dan kun fahimta. Li'annahu law kana kafiran, domin da a ce da can kafiri ne, lam yaqul dakhala an-nar fi zubab, da ba za a ce ya shiga wuta saboda kuda ba. الثانية عشر، مسألة 11، fihi shahidun lil hadith sahih. A wannan kissa, a cikin wannan hadisi akwai shahid, wato abin da ke bayar da shaida ga wani hadisi ingantacce da annabi ke cewa aljannatu aqrabu ila ahadikum min shirakin alihi wan naru mithla zalik. Annabi ke cewa aljanna tana kusa da ɗayan ku sama da hancin takalminsa, ya ce wuta ma haka take. Ma'ana aikin da mutum zai aikata ya shiga aljanna aiki ne mai sauƙi, a kusa yake. Haka aikin da mutum zai aikata ya shiga cikin wuta shi ma aiki ne mai sauƙi, a kusa yake. Me zai sa ka rarrabe su? Ilimi ingantacce, sanin ilimin Qur'ani da ilimin hadisi shi zai sa ka gane aikin aljanna dan ka aikata, ka gane aikin wuta dan ka nisance shi. In ba haka ba, sai ka yi ta barin ayyuka mai dama wanda suna sabotar da shiga aljanna da gaggawa, ka fada cikin ayyuka masu yawa wanda suna gadar da shiga wuta ba tare da ka sani ba. Kun gane ku? الثالثة عشرة، مسألة 13، ma'arifatu anna amal alqalbi huwa al-maqsud al-a'zam. Gane cewa ashe niyyar zuci ko aikin zuci shine al-maqsud al-a'zam, babbar manufa, hatta inda abadatul asnam, har a wurin masu bautar gumaka. Wato ka dace da su a zuci shi suka fi so sama da ka dace da su a zahiri. Shine ba malaman da suka mayar masa da martani suka ce to ai wannan mas'ala ta 13 din ta ci karo da mas'ala ta 9 wadda muka mayar da martani kanta. Tunda haka ne, dan me zai nuna aikin zahiri a can gurin Zai gadar da a ce mutum ya bar musulunci tare da cewa a zuci baya tare da su. Gashi annan ya tabbatar aikin zuci shine mai al-maqsudul azam. Ina fatan kun fahimta. To alhamdulillah, abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Farko abin da yake cewa a dangane da wannan aya ta inna salati wa nusuki wa mahayai wa mamati lillahi rabbil alamin. To menene matsayin yanka da mahauta ke yi domin su sayar da nama, ko kuma yanka da mutum zai yi a gida da kansa dan kawai ya ci nama? Wannan halal ne kawai. Yankan da kai a gida domin ka ci nama ko wanda mahauci ya yi dan ya sayar da nama, wannan dukkaninsu halal ne. Abin da ya yi ba abin da shari'a ta haramta masa ba ne ba, yana shiga ƙarƙashin yanka wanda yake ja'izi. Ba a cewa dole ka yi, ba a cewa kuma haramun ne ka yi. Ina fata an fahimta. Baya cikin yanka wanda yake ibada ta shiga cikinsa haka kai tsaye. Yanka wanda ibada ta shiga cikinsa kai tsaye shine lokacin da zaka kwantar da dabbar ka yanka, ya kasance ka kudur neman kusanci da Allah da yin haka, kuma ya kasance wannan naman miskinai sun samu wani rabo a ciki na sadaka, ko da kai ka ci miskinai kuma sun samu. To wannan shine yanka wanda yake na ibada kai tsaye. Shine ka kamar yankan da ake na hadaya idan an je aikin haji ga wanda ya tamattu'i ko wanda ya kirani, wanda dama wannan akwai na wajibi akwai na mustahabbi. Na wajibi shine mutum ya kasance ya yanka dabbar ko da guda ɗaya ce, abin da ya ɗoro akan ɗaya ɗin nan ya ninku ya ninku ya ninku ya ninku ya zama mustahabbi. Shi yasa annabi da ya je aikin haji ya yanka raƙumi 100 shi da iyalin gidansa sallallahu alaihi wasallam, dan ya fi kowa kyauta. Baka da wani mai arzikin da ya je yanka raƙumi 100 har yanzu dai bamu sani ba. To shine babban abin da Ibn Taymiyyah ke kafa hujja da shi cewa yanka ibada ce mai girma, dan haka annabi ya fito da ita fili a irin wannan sifar. Kuma dukkan dabbobinsa ya kora su tun daga Madina, ya sa musu alama bisa ga cewa duk wannan na Allah ne, har aka je can sannan ya soke su sallallahu alaihi wasallam. Kun fahimta ko? To kaga yanka na hadaya wannan yana zama wajibi, yakan zama mustahabbi akan abin da ya dora akan wajibi din. Sannan kuma yanka na fidiya shi ma ibada ne. Fidiya shine kayi tangarda a cikin aikin hajjin ka, wata tangarda ta faru, ko a umarka wata tangarda ta faru wadda ta sa za ka yi yanka. To wannan yankan na dole ne dan ya zanto jabran lima taraktahu min alwajib ko limar takaftahu min almahzur, ya kankare abin da ka bari na wajibi ya zanto ya cike maka gurbin, ko kuma abin da ka aikata na sabo ya zanto ya shafe shi. To wannan yanka na fidiya shi ma ibada ne. Haka yanka na layya shi ma ibada ne. Waɗansu malaman sun ce wajibi ne, waɗansu sun ce mustahabbi ne. Galibi dai sun tafi akan mustahabbi, waɗansu kuma suka ce in dai mutum na da hali to wajibi ne, in baya da hali wajibci ya sauka. Wannan Ibnu Taymiyya ya matsa ƙwarai da gaske akan wannan, shi da Imamu Abu Hanifa, cewa in mutum na da hali ya zama wajibi sai yayi layya. Ya haƙuri in karasa. To kaga wannan yanka na layya kenan. Daga nan gurin sai na gaba wanda duk yanka ne na ibada, shine yanka na hakika na ragon suna. Idan an yi ma haihuwa ɗa namiji rago 2, in mace ce rago 1. Wannan in kana da hali kenan. In baka da hali ga namijin sai rago 1 kawai ka yanka, babu laifi. Amma matuƙar kana da hali biyu zaka yanka. Shi ma malamai sun yi saɓani kan wajibci ko rashin wajibcinsa. Waɗansu suna tafiya kan wajibi ne, amma dalilai da dama suna nuna cewa sunna ne. Saboda haka rago biyu dai shine abin da ake so idan ka sami ɗa namiji. Idan kuma mace ce rago 1. Ranar suna, rana ta 7, ba ranar suna. Ranar suna shine ranar haihuwa. Wannan kauri babu shi a shari'a, babu shi a shari'a. Abinda kawai ake da fa maka haihuwa za ka yi masa huduba, huduba kuma kiran sallah kawai a kunnen dama, ko iqama babu, kiran sallah kadai. Hadisin iqama da'ifi ne, da mun yi ta ba da fatawa da shi sai kuma ya bayyana hadisi ne da'ifi, da haka sai muka tsayar kiran sallah kawai ake a kunnen dama. Ka gama huduba sai ka ambata masa sunansa, sunanka wane, ka faɗa mahaifiyar sunansa wane. Duk wanda ka fito jama'a an yi man haihuwa kuma sunan yaron wane. Ba wani abu na cewa sai an zo wurin suna. Annabi sunan da annabi ranar suna yayi san sunansa, da aka haifi Ibrahim ranar suna yayi sunansa, ranar haihuwa ka yi sunansa sallallahu alaihi wasallam.
Haka kuma da aka haifi Abdullahi dan gidan Asma binta Abubakar, shi ma ranar da aka haife shi aka kawo shi wurin Annabi, Annabi ya sa masa Abdullahi. Haka lokacin da mahaifiyar Anas dan Malik tana da juna biyu, Annabi ce in ta haihuwa kawo shi, aka kawo shi, ya yi masa hutuba ya ce kuma sunanka Abdullahi. Mutane da dama Annabi ya raɗa masa suna a ranar da aka haifi yaron yake cewa sunanka kaza. Kuma ba sai an tara jama'a ba, an zo an samu Annabi ce sunan shi wane, magana ta riga ta kare. Rana ta bakwai idan an zo abin da ake shine yanka dabba, rago biyu in namiji ne, ɗaya in mace. Sannan kuma sai a wa yaro aski. Idan ya aski sai a auna wannan sumar da kuɗin da ya kai yawan nauyin wannan sumar, sai a bayar da kuɗin wannan sadaka fi sabilillah. Shikenan an gama suna, ba wai sai mata sun taru sun cinye maka shinkafa har su kulla a leda su tafi da ita. A ba wani magana ta mace ko abin nan. Me kace kai da na hana ka magana da su? Eh? Eh. Ku yi haƙuri dan Allah. Eh? Eh. Yana da lada. Mutum ya yanka rago saboda neman kusanci da Allah, amma da ya tashi naman sai ya cinye a gidansa shi kadai, yana da lada. Shi wannan zubar jinin fa shine a wannan lokacin ake neman kusancin Allah da zubar jinin. Hikimar haka dan yan jahiliya su a lokacin su suna neman kusancin zuwa ga gunki ko zuwa ga aljan da zubar jinin. To sai aka canja, kai musulmi ka nemi kusancin Allah da zubar jinin. Maganar raba naman ko ka cinye a gidanka ko ka raba a miskine ko ka raba rabi a gida rabi, duk kana da lada wajen Allah. Ko baka san ba sadaka da tafi kowace lada shine wanda ka cira a gidanka. Annabi ce dinarin da ka ba miskini, dinari ka taimaka jihadi, da dinari da ka wuce fanan gida, wanda ya fi lada wanda ka yi fanan gida. Wannan daga cikin fallan masu aure akan gauraye. Kuma yana cikin fallan masu iyali da yawa akan masu kaɗan, saboda gwargwadon yadda suke ciyarwa da yawa da ke abin da ake so mutum ya sa niyya. Dan innamal a'malu, duk lokacin da suka matsa ma babu kaza babu kaza, ka san su mata kamus din su babu ce kawai, banda kalmar babu ba wani abu. To kai kuma sai ka sa kyakkyawan niyya wajen kawowa sai ka samu lada. A kai za ka yi, kai kake da haƙƙi. Kai tafiya, eh ka bari kace ko an haife sunan shi kaza, ya halatta, ya halatta. Ku yi haƙuri. Wanda yake cewa yanka dabba dole ne sai an fuskantar da alƙibla, ba dole ba ne sai an fuskanci alƙibla da dabba dan za a yanka. In an kalli kudu ko arewa ko yamma ta yi, ba dole ba ne fuskantar alƙibla. Wannan yake cewa wai mutum ne yake yin bori kuma yana duk abubuwa na farilla kamar sallah, azumi da sauransu, amma yana bori. Duk mutumin da yake bori, kaga bori ya tsafi ne. Duk mutumin da yake tsafi, sallarsa, azuminsa, hajjinsa duk a rushe yake, Allah ba zai karɓi ɗaya daga ciki ba. Dan ana gina ayyukan ibada ne akan aqida ta gari. Awwalu ma yajibu 'alal mukallafi tashihu imanihi, thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi farda ainihi, ka hakamin salati zuwa ƙarshe. Saboda haka farkon abin da zaka gyara shine imani, sai ya gyaru sannan ibada ta yi kyau. Duk nacin ibadar ka in dai aqida ba ta da kyau, to rusasshiyar ibada ce. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Shine Allah ke cewa wujuhun yawma idhin khashi'a amilatun nasiba. Waɗansu fuskokin ranar tashin kiyama za ka gansu sun yi shiru, sun yi kawaici. Amilatun, suna aiki tukuru a nan gidan duniya, nasibatun kuma suna wahala a wajen aikin, amma tasla naran hamiya, tare da haka za su shiga wuta mai konuwa. Saboda me? Aikin sun gina shi ba akan aqida ba, ko aikin sun gina shi akan bid'a. Duk aikin da aka yi komin kyansa in ba aqida mai kyau, ba tauhidi, mutum na shirka, mutum na tsafi, mutum na bori da bokanci, wallahi duk sallarsa da azuminsa a rushe ki. Haka duk aikin da mutum zai na ibada, amma a wajen ibadar bai koyi da annabi ba, sai ya ci gaban kansa, ya kirkiro ma kansa ko wani ya kirkiro masa, shi ma zai zama amilatun nasu kenan. Ga aiki tukuru amma babu lada.
Haka suke dama, kannan juna ne tsakanin suna tare da juna, shirka da bid'a. Duk aikin da mai shirka ya na ibada a rushe ki. Da haka Aisha ta tambayi Annabi dangane da Abdullahi ibn Judu'an, yana ciyar da miskini, yana shayar da alhazai idan sun zo aikin haji, yana taimakawa masu umara, yana taimakawa baki, shin wannan zai amfane shi gobe kiyama? Annabi ya ce la, li'annahu lam yaqul yawma min ad-dahr rabbi ighfir li khati'ati yawm ad-din. Daidai da rana ɗaya har ya mutu bai tuba daga shirkarsa ba, don haka ba abin da zai amfane shi. Haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa. Da haka kullum ake bukatan, kamar yadda Ibn al-Qayyim ke faɗa cikin littafin al-Fawaid, ya ce shi tauhidi tamfar madubi haka yake, shine mafi tsaftar abu. To kasancewar yafi komai tsafta, to sai ya kasance kura yar kankanuwa za ta yi tasiri a kansa, kamar yadda kura kankanuwa take tasiri ga mai ga madubi. Tauhidi kullum yana so a kore dukkan dangogin shirka, komin da babba da karama, a goge dukkan dangogin bid'a da babba da karama. Dan ita shirka ta fuskar ibada tana nuna sanya ma Allah kishiya, amma ita bid'a kuwa tana nuna sanya wa annabi kishiya. Sanya ma Allah kishiya ya kawo tangarda wajen faɗan la ilaha illallah. Sanya wa annabi kishiya ya kawo tangarda wajen cikar Muhammadun Rasulullahi. Tauhidi bai cika ba kenan. Dan idan ka ce la ilaha illallah, to shine Allah na abu da illallah wala nusrika bihi shay'a. Idan ka ce Muhammadu Rasulullah, shi kaɗai ne mai falala, ba wanda zai kawo mana falala mu bi sai shi. Duk mai falala ya riƙe kayansa, ta annabi ta isa. Ina fata an fahimta. Amma da zaran ka yadda da falalan wani, ka kawo cika wajen Rasulullahi din kai. Da zaran ka yadda da bauta wani kuma ka kawo cika wajen la ilaha illallah da kake. Duk gwagwarmayar da kake yi fa da duniya fa dan rigimar musulmai akan su fahimci la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. In aka yi wa wannan karatu na tsafta aka fahimta ƙarƙashin Qur'ani da hadisi da maganganun sahabbai da tabi'ai, duk wata rigima ta kau. Amma matuƙar ba fahimci wannan ba, sai an kwana ana rigima. Duk sallah kun yi ittifaki, in zaka kwana kana wa'azi akan sallah ba wanda zai ce ma dan me. Haka azumi, haka aikin haji, haka zakka. Wannan ba za ku yi rigima dan ka zo ka ce ka sa unwani zaka yi magana kan sallah, yau da za ku tashi hankali. Amma in ka rigima ta faɗo, dama za ka yi magana kan tauhidi kenan, saboda a nan fahimta ta samu tangarɗa. To a nan gurin ne dole kuma a samu mai ƙarya, a samu mai gaskiya. Amma dan kun yi saɓani akan sallah, azumi, tsarki, ko a iya saɓani kowa na kan daidai. Yadda sahabbai suka yi saɓani kowa na kan daidai, annabi bai kuskurantar da wani ba a cikin su. Da ya ce kar wanda ya sallah sai ya je Banu Quraiza, waɗansu suka bari sai da aka je can suka yi, waɗansu suka yi akan hanya, kuma annabi bai ce kai wancan sake, kai wancan sake ba. Duk da cewa in muka bi babi na bincike ma iya cewa su wane sun fi dacewa da daidai, amma na wane din ba a rushe musu ba. Wannan saɓani cikin ahkam kenan wanda yake baya kawo rigingima ko fitina. Amma saɓani cikin aqida dole a samu wanda yake kan ƙarya, samu wanda yake kan gaskiya. Dole a samu wanda yake kan shiriya, a samu wanda yake kan bata. Amma saɓani na hukunce hukunce, iyakar abin da zaka ce wane ne yake kan gaskiya, wane kuskure ya, amma kuskuren da ya tunda ijtihadi ne yana da lada, wancan da ya daidai shi ma yana da lada guda biyu, wancan yana da lada guda ɗaya. Amma idan aka yi saɓani a tauhidi, ba wanda zaka ce ya ijtihadi. Ai dama babin tauhidi ba ijtihadi a ciki, sai nasi kawai, qala Allahu qala Rasulullahi, ba kiyasi ba ijtihadi. Ballantana a ce wanda yayi kuskure a ciki yana da lada. Ba a yadda ma ya kuskuren ba, dan dama ba ba shi damar ya kuskuren ba, dan ba ijtihadi, ƙofa a riƙe take rikif. Tambaya ta ƙarshe, wannan yake cewa wato wai matsayin jama'atu tabligh. Wannan ai mun faɗa tun kwanaki, saboda haka sai kai haƙuri sai wani jikon kuma in mun sake biyowa ta kai. Eh, daga ina? To ya nemi ƙasar ba? Eh, ya nemi ƙasar. Wannan kuma wanda ya tambaya ta ƙarshe shi kuma dama ta zo a cikin karatu, yana tambayar cewa da aka ce wanda ya ci iyaka shi sai iyakar gona kaɗai ko hatar da faloti, ko mun yi magana a cikin karatu. Assalamu alaikum.
وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا
مع القوم الصالحين. فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، وذلك جزاء المحسنين. والذين كفروا وكذبوا.